Kaɗan daga abin da ya gabata a daren farko.
Namiji kenan. Sharrinsa haka yake. A kansu wasu sukan susuce, wasu su haukace, wasu har rasa ransu suke. Shi sa kika ji ana cewa namiji ƙanin ajali.
Ikon Allah.
Sanu, ni bara in tashi in tafi. Ita kuma sai ta kwanta ta samu hutu. Kin ga wannan hayaniyar namu ba zai bata ta huta ba. Idan na dawo zan baki labarin ta na soyayya. Wataƙila ita zai iya zama mata darasi, don a littafin maza ko shafin farko ba ta buɗe ba.
Turƙa shi. Allah ya kai mu gobe.
A daren farko an kai karuwa, a daren farko ne an kayo zubar ruwa, a daren farko ne an ka samu samuwa, a daren farko amarya ke hawaye. Allah gyara wannan duniya. A daren farko, a daren farko, a daren farko, a daren farko.
Malam Adnan.
Alhaji, ya jikin naka?
Wallahi ba komai sai godiyar Allah.
To Allah ya ƙara afuwa.
Ina godiya.
Alhaji, ba komai wallahi. Ai yi wa kai ne.
Adnan, na kira ka ne saboda mu ɗan tattauna da kai akan abubuwa da ba su wuce guda uku ba. Na farko shine na so in ƙara jaddada in kuma ƙara nuna godiyata bisa ɗawainiya da kai da ni. Allah ya saka maka da alkhairi.
Alhaji, wallahi babu komai. Babu komai. Allah dai ya ƙara inganta lafiyarka.
Haka ne. Sai abu na biyu, ka yi haƙuri, tambaya ce. Yanzu aikin me kake yi?
To, Alhaji, ba wata sana'a yanzu dai da nake yi. Fresh graduate ne kuma ina labor market. So na rarraba CV ina, ina dai jiran inda Allah Ubangiji zai sa nasarar take su kira wani for interview.
To Allah ya sa a dace. Kafin in gaya maka na uku, zan roƙe ka wata alfarma. Alfarmar ita ce shine ni ma ina buƙatar CV ɗin naka.
Ya Alhaji, ya Alhaji, ai ko yaushe kake buƙatar CV na? Ai tare kake da shi.
Sai magana ta uku, wadda ita ce ta ƙarshe kuma tana da girman gaske. Adnan, ƙanwata Siddiƙa, wacce muke uwa ɗaya uba ɗaya da ita, ta zo min da bayani akan 'yarta, ma'ana 'yar da na haifa, 'yar wajena. Kasancewar ɗan zuwan da kai gidana ya sa sun fahimci nutsuwarka, iliminka, kuma kai mai addini ne. To sun zo min da bayani, gamsasshen bayani, kuma na fahimce su, wadda ba sai na buɗe maka ba, na san da iliminka da fahimtarka kai ma ka fahimci abin da ake nufi. To da wannan nake neman alfarma a gare ka, kar ka yi gaggawa, don gaggawa aikin shaiɗan ne. Ka nutsu ka ga abin da zai yiwu, ka kuma bani amsa akan 'yar wajena Hafsa. Kuma duk abin da ka zo min da shi da abin da ka shawarta, wallahi zan karɓe shi hannu biyu.
To Alhaji, Allah ya saka da alheri. Wallahi Alhaji, yadda na ɗauke ka a cikin raina, inda ina da damar yanke wa kaina hukunci, a take zan amince da duk wata buƙatarka. To amma dan Allah Alhaji, ina neman alfarma ni ma.
Na'am.
Duk lamari idan ya taso min, musamman irin wannan lamari muhimmi, ina yin shawara da mahaifiyata. Kuma na yi maka alƙawarin in Allah ya yarda za mu zauna da ita mu tattauna mu shawara duk abin da ta yanke. Alhaji, bani da wani zaɓi, kuma zan zo maka bayani iya gaskiyar lamari.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda baya shawara a cikin al'amuransa Ba zai ga daidai ba. Na ji daɗi kasancewar kai mutum ne mai shawara, shawarar ma da mahaifiya, da wannan kaɗai zan ƙara ƙaunarka. Allah ya ma albarka.
Allahumma amin.
Yawwa, Musaddiq, kana ta ina ne yanzu? Yawwa, yawwa, to kawai ka gane ƙaraso ina ƙofar gida. Eh, ta baya. Lala zo mi wata shawara yanzu. Ok, ina jiran ka. Aha.
Ya labari?
Za ka gane Alhaji wanda ya kaɗe ni?
Eh, na gane, na gane.
To ai ya bani katinsa, sai ce da ni in kira shi. Na kira shi sai bani appointment. Da na je sai ya fara min maganganun cewar ai yayi ba da hankali na da kuma nutsuwata. In fact ma zai yi offering ɗina aiki mai kyau.
Alhamdulillah.
Kuma babban maganar sai ce da ni in je ga yarsa nan in je in courting ɗinta mai aure.
To alhamdulillah, abin da ake so kenan ai. Alhamdulillah. Ka ce kawai za mu dandali arziki. Dan ni ma nan da ka gani dama ina son auren yar masu kuɗi. Kaga yanzu bari zan yi kawai sai an je bikinka laluba cikin ƙawayenta ni ma in samu wata kawai na yi da ita. To amma yanzu me ka ce masa?
Eh to, ai ta malam ba ta wuce amincewa ne da shi zan yi shawara.
Shawara?
Malika fa. Ita na fara tuna sai na ce a'a Alhaji zan ɗan yi shawara.
Shawara?
Eh.
To sai wannan tabbatar akwai wani abu a cikin kanka. Gaba ɗaya ƙwaƙwalwarka ba ta ja.
Ban gane ba.
Ya ana maka maganar arziki kana magana za ka yi shawara. Shawarar me? Alhaji ai kawai kamance da maganar Malika.
Musaddiq, wallahi duk lokacin da na yaudari Malika ban kyautawa kaina ba, kuma ka sani Allah ma ba zai ƙyale ni haka ba, saboda na ɓata mata lokaci. Kuma wani irin arziki ne Allah ba zai mun ba idan muka yi aure ma da Malika?
Ba zai baka ba. Kaga wannan magana ake yi kake yi kai yanzu ta gaibu. Wannan kuma magana ake maka ta yanzu abin da yake hannu yanzu. Wannan fa arziki ne yake binka fa kake gudu. Kar fa ka manta idan ka jangwale wannan akwai yiwuwar ba za ka sake samun dama irin wannan ba har abada. Ba kuma wanda yake buƙatar talauci. Ma'aikin Allah ma ya nemi tsari da shi. Dan haka kawai Alhaji kawai ka je ka ce masa ka amince. Ita Malika kawai mu mata addu'a Allah ya ba ta.
Na ji kina ta nema na ne, shine na ce bara in zo in ji menene.
Eh, na ji ka shiru kwana biyu ne, shine nake so in ji ko lafiya?
Lafiya kalau. Kawai dai Allah bai kawo ni nan ba ne.
Wai Adnan, ko na yi maka wani laifi ne da ban san da shi ba?
Laifi kuma? Wai Maryam, me yasa ke koyi ƙorafe-ƙorafe ne ne?
Ka yi haƙuri, ban san tambayar za ta ɓata ma rai ba.
To na ji, yanzu menene dalilin kirana da kika yi? Ina son ji.
Ya magana kasuwancin da kace za ka fara da kuma zancen aurenmu, don na ji tun ranar da baka sake magana ba.
Eh, magana tana nan. Amma yanzu dai akwai abin da nake yi wanda ya fi wannan muhimmanci.
Yanzu Adnan har akwai abin da ya fi aurenmu muhimmanci?
Ƙwarai da gaske. Gashi kuma na gaya miki?
To Allah ya taimaka.
Allahumma amin. Kin gama gaya min na iya tafiya?
Allah ya kiyaye hanya.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam. A'a.
Mama ina yini?
Lafiya lau Maryama.
Ina gajiya.
Lafiya lau.
Gida ya aiki.
Lafiya lau ya gida.
Lafiya lau. Tsinta kawanta ki tsinta.
Ina kusa gama Maryama dan Allah ki rinka kusa da kanki.
Mama don Allah ki bari
ba ki gajiya ne wannan yarinya. To Allah ya miki albarka. Gashi kuma ki shigo mutumin naki baya nan. Yanzu nan bai to ba zan ce bai daɗe ba ya dan daɗe kaɗan da fita to ko ya za a buga mishi?
A'a mama ai na gan shi a majalisa yana hira da abokanansa. Kuma ma ai ba wajen shi na zo ba wajen ki na zo. Na zo ne in gaya miki gobe Lahadi bana zuwa aiki. Ki haɗa kayan wankin ki duka zan zo in wanke miki su tas.
Wannan yarinya ne to me zan ce miki ne a gidan duniyar nan.
Ai muna yi don ki sa mana albarka.
Adana.
Mama?
Ka dawo haka watsa ruwa?
A mama ni bacin watsa ruwa ma har abinci na ci.
To baka ban labari ba ya kuka da Alhaji ko baka je ba ne?
Albishirinki mama.
Goro.
Na je na samu Alhaji. Mama Alhaji karimi ne.
Allahu akbar.
Alhaji babban mutum ne. Alhaji yana da mutunci.
To.
Alhaji yana da kirki. Mama.
Na'am.
In an jima ki bi ni bashi zan baki labari.
To shikenan Allah ya kai mu.
Mama waye abincin nan? Wannan abincin mama ba hannunki ba ne, na san hannunki. Ina cin abincin nan na ce to sai na tambaye ki.
Ta ina tsakar gida ina aiki na.
Sai ga yarinyar na 'yan albarka, Maryama. Tana shigowa, ka san ba ta son ta ga ina aiki. Ai tana shigowa ta karɓi kayan abincin nan ta shiga kicin. Ita ta je ta tsara muku abincin ku na 'yan boko. Ta yi shi rangaɗaɗɗau.
Mama.
Na'am.
An jima ina son mu yi magana kuwa.
To. To ba laifi.
Zan baki labari.
To yayi daidai. Ina jira. A'a. To.
Mama, na'am.
Yaushe kika zo gidan? Ni tun da na yi sallah asuba. Sai yanzu da na fito kuma na zo na ga kin fara wannan aiki. Yaushe kika fara wannan aiki daga zuwa?
Wallahi da na shigo na ga bacci kike, saboda kar in tashe ki kawai sai na shiga ɗakin sai na ebo kayan.
Kai Maryam, da ba sai ki tashe ni in baki abin wanki ba.
Kar ki damu mama, gashi ai da su na zo.
Oh Allah da iko iki.
Bara mama, in na gama wankewa suka bushe, insha Allah zuwa gobe sai in zo wanke in goge miki.
Kuma dai ke ba kya gajiya ne? Ke wani irin jiki ne da ke? Ki je aikin nan asibiti ki yi ni ba kina aiki kuma yanzu ki zo gida, habba dan Allah. Yau fa ranar hutun ki ce.
Kar ki damu mama.
To bari je dora mana abin karin kumallo. Kin ji ko? Ina zuwa bari.
Salamu alaikum.
Alaikum salam Adnan, ka dawo?
Na dawo mama.
To sannu da zuwa.
Mama, kina nan kina nan ki kayan ki.
Adanan kenan. Na ce ka ce za ka bani labarin yadda kuka yi da Alhaji, amma shiru har yanzu baka ce min komai ba. Kuma yanayin ka kwana biyun nan gaba ɗaya na ga duk ba kamar kai ba, ka canja. Ya ne?
Wato mama, kamar dai yadda na gaya miki, na ce da ke za mu yi magana, ai ina nan dama ina son mu yi magana. Wato mama, na gaya miki cewar Alhaji mutum ne karimi, mai kirki, mai mutunci, wanda ya san abin da yake yi. Mama, kin san banda kyautar da ya min, to kyauta ce ya min ta kuɗi. Banda wannan kuma ya karɓi CV na zai sama min aiki.
Kai alhamdulillah. Ashe wahala ta zo ƙarshe. Kai na yi murna Adnan. A'a.
Shi yasa ma na ce wannan kuɗin na gratuity da aka karɓa, na ajiye su, na ce bara mu zuba wa sarauta Allah ido.
Gaskiya ne.
Mama, kin san aiki a federal government kuwa? To shi fa wannan bawan Allah zai samo mun. Wa ya ga ɗanki a federal government yana juya kujera yana yi nan ta yi nan?
Ya?
Sai kuma magana ta biyu mama. Ai, muna cikin maganganun nan mama, sai ma ya kawo min wata magana mai muhimmanci, ya ce da ni to ga 'yar sama in aura mama.
Ka ce masa me kai kuma?
Sai na ce masa aikin mai shawara ya fi kyau. Zan zo in yi shawara da mahaifiyata.
Shawara fa ka ce, Adana, shawara. Yanzu akwai wata shawara da za ka yi akan wata mace bayan ga Maryam? Eh, to shikenan na ji. Sai aka yaya?
Mama, ni na yanke da shawarar cewar kawai zan je in gaya masa in ce na amince, saboda kin ga kada mu zo mu yi asarar.
Kai mun shiru, kai wani irin butuli ne kai? Kai butulin ina ne? Eh?
Mama, mama, dan Allah dan Annabi ina so ki gane ni fa ba cin amanar Maryam zan yi ba. Abin da nake nufi a nan shine tun da dama ce ta samu kar in zo in watsar da ita. Me zai hana mama idan na zo na aure ita 'yar gidan Alhajin, daga baya kuma sai in zo in auri Maryam?
Yanzu ka duba ka ga ko awa 4 cikakke ba a yi ba da yarinyar nan ta wanke kayan nan, ta gyara gidan nan tas. Kuma ka duba ka ga irin tarin alkhairin da take mana. Yanzu ya halatta mu ci amanarta? Eh? To ni a yanzu umarni zan baka, ba shawara na nema ba. A yanzu yanzun nan ka je ka ɗauki kuɗin Alhaji ka maida masa, ka ce ba ka so, kana da wacce za ka aura.
Bari in barki haka saboda ni ma zan koma wajen aiki, wata ƙawata ba ta samu zama zuwa ba, zan karɓi mata aiki. Ke ma kya huta ko?
Don Allah sis Malika, ki yi haƙuri, kar ki tafi, ki ƙara samun labarin nan.
Ki yi haƙuri. Gobe insha Allah zan dawo in ƙarasa miki.
A'a, gaskiya ban yarda ba. Ki yi haƙuri ki faɗa min, ya je ya samu mahaifin yarinya?
Ya je ya samu Alhaji. Amma sai Alhaji ya ɗaure shi da jijiyoyin jikinsa.
Ta yaya?
Adnan, ka saki jikinka ka zauna da kyau. Nan gidanku ne.
Alhaji, ai ba komai, na zauna.
Adnan sarkin ladabi. To ya ake ciki?
Alhaji, dama ai tun da muka rabu da kai sai na ce bara in je in yi shawara kuma zan zo in gaya maka yadda shawarar ta kasance.
To yanzu dai halin da ake ciki shine
Kafin ka yi zurfi a cikin bayananka, akwai abin da na ƙudurta a cikin zuciyata wadda na yi niyya in maka shi domin Allah. Rike wannan. Masha Allah, mu kullum mota ce da na baka mallakinka, na baka kyauta, tana nan a bakin gate. In mun fita zan nuna maka ita.
Alhaji, na gode.
A Karka damu.
Allah ya saka da alheri. Allah ya yalwata maka arzikinka.
Amin da Rasulullahi. Ko ma ka zauna, ko ma ka zauna. Sai abu na biyu shine na ba da ka, za kuma a kira ka. Na sama maka aiki a federal government.
Alhaji, ni Adnan? Federal government?
Ƙwarai kuwa.
Alhaji, na gode.
Adnan.
Na gode Alhaji. Na gode Alhaji.
Na ce da kai ka gode wa Allah. Karka damu, ko ma ka zauna.
Ayyo Allah na.
Karka damu.
Ayyo Allah na.
Karka damu.
Ayyo Allah na.
Karka damu. Allah shine abin godiya. Kuma a dukkan abin da ka samu a rayuwarka to ka gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Domin Allah ya rubuta a cikin ƙaddararka. To, ina ganin zan ɗan takaita haka har sai na ji ta bakinka akan magana can da muka yi da kai wadda ka ce za ka yi shawara.
Alhaji, tun lokacin da na tafi nake yin shawara. Wallahi Alhaji, shawara ita ce na yadda na kuma amince wallahi. Wallahi har zuciyata na yadda na amince.
Adnan, ka amince?
Wallahi tallahi zuciyata tas take, da gaske nake. Allah ya ba mu zaman lafiya.
To ina da sharaɗi. Sharaɗi na kuwa shine, a cikin wannan hidima ta biki da za a yi tsakaninka da 'yata, ban yadda ka kashe ko kwabo ba. Ni na ɗauki ɗawainiyar daga naira 1 zuwa duk zan kashe a wannan hidima ta biki. Magana ta biyu, za mu fita da ni da kai kafaɗa da kafaɗa a cikin gidajena da Allah ya mun arzikinsu, za mu je ka zaɓi wanda ranka ya kwanta da shi, na baka ku zauna a ciki. Wannan shine sharaɗi.
Gida Alhaji.
Ƙwarai.
Alhaji. Alhaji, ina roƙon Allah. Allah Ubangiji ya ƙara rufa maka asiri.
Amin da rasul.
Allah ya sa ka gama da duniya lafiya.
Alfarma rasul.
Allah ya sa arzikinka, Allah ya ninka shi, ya ƙara ninka shi, ya ƙara ninka shi.
Amin.
Ubangiji Allah ya gyara gabanka, ya gyara bayanka.
Amin.
Ubangiji Allah ya tarbiyyantar da zuriyarka.
Amin.
Ubangiji Allah ya ninka duk arzikinka. Wayyo Allah Alhaji.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Adnan, na ji labarin wai kayi mota.
Ba wai ba ne, da gaske ne. Na sayi mota.
Amma ina ka samu kuɗin da ka sai mota?
Maryam, kina da wata hujja da za ta iya nuna miki cewar mun yi yarjejeniya da ke a takarda duk abin da Adnan zai siya a rayuwa sai ya gaya miki ko kuma sai ya shaida miki?
Ka yi haƙuri, ban yi tunanin tambayar za ta ɓata ma rai ba.
Wannan amini na ne, amma muna zaune a nan gurin mun fi minti 30 ba mu magana da shi ba. Da Allah ki sama min lafiya. Da Allah ki yi haƙuri, ina cikin damuwa ne.
A baya damuwarka damuwata ce. Damuwata kuma damuwarka ce. Amma yanzu ka canja.
Yanzu ya kike so na yi ne? Maryam, aka miki abinci ne ki samu guri ki zauna? Koko?
Ba yunwa nake ji ba, saboda ba abin da ya kawo ni ba kenan.
Maryam, to da Allah za ki iya tafiya.
Adnan, ni kake kora?
Maryama, lafiya lau?
Mama, Adnan ne.
A, to, ko hatsari yayi?
Ba hatsari yayi ba. Kwana biyun nan na ga gaba ɗaya ya canja mu. Yana ta yin wasu al'amura da ba na gane kansa gaba ɗaya, kamar fa ya tsane ni.
Babu abin da kika yi mishi.
To mama, menene yake faruwa?
Ni kaina wallahi na kasa gane abin da yake faruwa. Amma ki yi haƙuri. In Allah da a cikin ɗan ƙanƙanin kwanaki zan saita al'amuran nan ya dawo daidai. Kin ji ko?
Mama fa ko zancen auren mu baya so fa in yi mai, ko ya fasa ne?
Bai fasa ba kuma ba zai fasa ba. Kin manta? Ai ke ce zaɓin Adnan kuma zaɓi na ce. Saboda haka auren ku na nan, ba abin da zai taɓa shi. Kin ji ko? Ai kullum na fi son ga kina cikin farin ciki yadda kike faranta mana ɗin nan. Billahi lazi bana son in garan ki ko kaka ya ɓaci. Kin ji ko, Maryam?
To ya aka yi? Ya aure ta ko kuma bai aure ta ba?
Kai, kin cika gajen haƙuri. Ki bari in ƙarasa miki mana.
Oh, Sis Malika, wallahi jin labarin nan nake har cikin jinin jikina. Gabaki ɗaya na haƙa guke kamun ƙarshen sa.
To bai aure ta ba. Sai matsaloli kawai da muka rinka shiga.
Matsaloli? Wani iri?
A daren farko an kai karuwa, a daren farko ne an kayo zubar ruwa, a daren farko ne an ka samu samuwa, a daren farko amarya ke hawaye. Allah gyara wannan duniya. A daren farko, a daren farko, a daren farko, a daren farko. Iye, an yi gudu cikin daren nan jiya. Hankali ya tashi cikin daren nan jiya. An yi gwagwarmaya kafin safiya. A daren farko ne an kasha miya. Wai mene ne duniya?
Adnan, Amma wallahi baka da kirki.
Na'am. Mene maka kuma?
Yanzu ka sai mota kamar wannan amma ba za ka iya gaya mana, sai dai ka surprise ɗin mu?
To ai surprise ya fi daɗi, ba ma motar ce kaɗai abin ba. Ga aiki a federal government.
Okay, fine.
To wasu ake kawai saboda ka sai mota, kai na sai mota, na sai mota, na sai mota, na sai, to don hauka Adebo ma zai yi haka? Kago ni ne ƙarshen hauka ko, amma ba zan yi haka ba. To.
Musaddiq, wannan motar ka san dai mama. To ta ce sai na ɗauka na mai da ita.
Duk da akan wannan yarinyar Maryam?
Wallahi duk akanta. Ita ba ta yadda ba in ɗauka in mayar.
Amma Adnan, in baka shawara? Maganar gaskiya shine ka ɗauki maganar mahaifanka. Wannan maganar, wannan ƙyalƙyal banza na duniya duk ba wani abu ne. Maganar mahaifanka ta fi wannan abu. Shine shawara ta a gurinka.
Jamiyar kuma? Wani ai hasada ce a fili. Ya za ka ce mutum mai da alkhairi irin wannan? Na fa fahimce ka kai tun ba yanzu ba fa.
Ok, ni da ke abun alkhairi bai karɓe ni ba kenan.
Ai ba ce an ki maganar iyaye ba, amma mai laifin ka ce ko a je a lallaba ta ko wani abu, amma a miyar fa ka ce fa.
Dai kun ga dai babu yadda zan iya, kuma dai Musaddiq shine abokin shawarata. Duk abin da Musaddiq ya tsara ni gaskiya fi sabilillahi da ita zan bi. Amma dai gaskiya a cikin tashin hankali nake wallahi.
Abin da nake so in gaya ma shine motar nan za ta iya kama da wuta, wani abu ya faru, ka ƙone a cikinta, kuma kana kan saɓa wa iyayenka.
To kaji ina da mai gaskiya. Kai fa gurin ka fa gama wata magana fa, wai zaka tafi da mota ta ƙone ta babbaka ka wai ka mutu. To iyayensa ne za su yi mai wannan addu'ar? Kai sarkin addu'a?
Ai kai Alhaji ka gane? Shi wannan karbu da shi ya je shi. Dama tun yanzu na fahimci shi wannan hasada ce a ransa. Ita kuma lallaba ta zai ka bari za mu je mu da kai mu lallaba ta. Kawai shine abin da ya dace a yi.
Kai ta ɗau zafi fa.
Za mu lallaba ta.
Za yanzu za mu tafi.
Mu je mu da kai, mu je mu da kai mu lallashe ta. Kawai shine.
To mu je gidan yanzu.
To mu je.
Bara.
Za ku je ku dawo?
Eh, za mu dawo ta nan. Ka san kai ka san Ka san yadda za ka tsara ta.
Ko dole sai an buga ne?
Eh.
Na san yadda. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam. A'a.
Ah. Mama ina wuni?
Masadi.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Same ku lafiya.
Sanda zuwa, a'a, kai ne a garin yau kwana biyu.
Wallahi ni ne, ai ina cewa da nan ɗin ya gaishe ki.
A yana faɗa mu. Yana faɗa mu.
Wallahi sannu sannu.
Duk sanda ka zo, ya bai duk sanda ka aiko shi yana faɗa.
Haka ne.
Sanda zuwa. To bari a ɗan samo maka ɗan ruwa ko?
A mama, ba sai kin tashi ba, ai ba daɗewa zan yi ba.
To sauri sauri haka?
A ba komai mama.
To ikon Allah.
Eh, wannan balangu ne nace bari in ɗan kawo miki.
Har da tsayawa sayan wani nama Musaddiq, wahalar da kai. To na gode, Allah ya albarka.
Amin amin. Amin. Akwai magana da nake son mu yi game da Adanan.
To.
Dama maganar motar nan ce. Na ce tun da an bashi mota kuma har aiki mutumin nan ya ce zai sama masa, bai kamata a yi watsi da komai ba. Ba kyau mai da hannun kyauta baya.
Ka tashi ka tafi Musaddiq. Ashe kai ma ba mutumin kirki bane. Da ina maka kallon mutumin kirki, ashe kai ma mutumin banza ne, mutumin wofi. Har Adana zai iya haɗa baki da kai ka zo ka same ni kai min maganar banza. Na ɗauka kai zaka iya bashi aboki shawara ta kirki a matsayinka na abokin shi.
A ba haka bane wallahi. Wai da ina nufin ki yi haƙuri ki bar shi ya aure ta. Idan ya so ko daga baya ya aure ita Maryam nan.
Wata saboda ga na maiya ko? To bari in gaya maka, duk naman da ka sani wanda ake ci wanda Allah ya halatta a ci to na ci shi. Sai dai wanda Allah bai halatta a ci bane shine ban ci ba. Saboda haka ka ɗauki naman ka fita ka bani guri. Na ce ka ɗauka ka fita ka bani guri. Wannan wani irin cin amana ne, wannan wani irin zalunci ne. Na ce ka tashi ka fita, billahi lazi idan baka tashi ka fita ba a gaban ka zan tsine wa Adana yanzu nan.
Ki haƙuri, ki haƙuri, ba sai kin tsine masa ba, ba Ki haƙuri.
To ka bace min da gani. Ka ɓace min da gani.
Wannan ɗin ba saboda ita bane.
Na ce ka ɗauka ka kayan ka tafi. Ɗauke ka tafi da shi.
A daren farko, a daren farko, a daren farko, a daren farko. A daren farko an kai karuwa, a daren farko ne an kayo zubar ruwa, a daren farko ne an ka samu samuwa, a daren farko amarya ke hawaye. Allah gyara wannan duniya. A daren farko, a daren farko.